Wato in kana neman ƙungiya ta cin amana, ta rashin adalci, ka zo ga wannan tsohuwar ƙungiya ta mutu CEDEAO, sai ka tsaya daga nan. Shekaran jiya nan gabanmu da ku, Baba Tanja ya zo ya ce za ya tazarce ta shekara 3, ba wa'adin mulki guda ya nema ba, shekara 3. Amma ke CEDEAO ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Wade da wannan mata ta abuga Sierra Leone, Ellen Johnson Sirleaf, kuka yi ta kai da kawo cikin Yamai da wanga tsoho mai farin gemi Abdulsalamu, har sai da kuka ga kun yi ƙoƙari kun tunkuɗe wannan tsoho daga saman mulkin da yake a lokacin nan. Saboda ni, saboda shi tazarcen da zai yi ba mai gyara ku ce ba, mai gyara 'yan Nijar ce. Ku kuma kullum abin da zai gyara Faranshi shi ya hi damuwa ku. Sai ga shi yau, saboda ba ku da kumiya, ba ku san abin da ke muku ciwo ba. Alasan ya yi tazarce ta farko, ba ku ce mashi komi ba, babu takunkumi, babu komi, babu wani abin da ya shaye. Yau ya zo ya yi ta biyu, wa kazalika babu takunkumi, babu komi, wa har kuka tura ma wakilanku su ta sa ido akan zaɓe. Kenan mu shugabanninmu sun yi dabara da suka hita daga cikin wannan ƙungiya saboda babu adalci. Duk rayuwa in za a yinta ko a cikin gidan mutum guda ne, in babu adalci haka take kasancewa. Ta yaya a ce wasu su yi tazarci har sau biyu ba a ce musu komi ba? Yahaya Jammeh da kuka gaji da shi kuka tura mai sojoji ta kore shi, amma ga Alasan nan ku kuka tura mutanen ku, wakilanku da rigunan su na CEDEAO, saboda ba ku jin kumiya kuka tura su, ga sunan yau suka tai can wuri. To ta yaya za mu gane cewa wannan ƙungiya ƙungiya ce ta talakawa ko ƙungiya ce ta shugabanni dai tana kare shugabanni? Embalo Sissoco mulkin shi ya wa'adin mulkin shi ya ƙare, kuma ya ce bai sabka. Kun ka tai can ya koro ku, kun ba mu ga kun yi amfani da ƙarfi ba. Kenan nan ne mu kuka rena, mu ne kuka yi ganin damar mu, kuke son ku ci mana mutunci saboda kuna ganin kamar ba mu da ƙarfi. Wato duk wanda baya goyon bayan Faranshi ba mutumi ba cikin CEDEAO, wanda yake goyon bayan ta kuma shine mutum. Yau ga ku ba ku jin kumiya ba tsoron Allah. Su Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasa na lokacin mulkin Buhari shine jagoran ƙungiya wanda ya sa ido akan zaɓe. Zaɓen nan wani Alasan ya hana ma 'yan takara da dama irin su Laurent Gbagbo, irin su Guillaume Soro, irin su Tidjane Thiam, ya hana su takara saboda shi ya yi tazarce ta huɗu. Ba ku hana ba. Ana kashin mutane a Cote d'Ivoire, kuna gani gaban idanunku, ba ku taɓa hitawa ko takarda ku ce ma kun yi ga takarda ta tohin Allah wadai da abin da ake yi ba. To ta yaya mutane za su gane cewa wannan ƙungiya ce ta kare muradun mutane ba ta kare muradun wasu ƙasashe ba? Duk wanda yake goyon bayan Faranshi ba ku taɓa sa mishi karan tsana ba, ba ku taɓa sa mishi ƙahon zuƙa ba, ku hana shi rawar gaban hanci. Amma mu a ce mu kuna da ƙarfin da za ku yaƙan mu, amma ga Alasan nan yana neman wa'adi na huɗu, har ku ne ma ka zuwa don ba ku jin kumiya, ba ku san abin da ke muku ciwo ba, wai ku za ku zuwa ku yi tsaye ku sa ido a yi zaɓe. To wani zaɓe ya hana 'yan adawa shi takara, ya koma ya yi wa'adi na biyu, ya yi na uku, yanzu ga na huɗu kuma kun ɗarme mai gindi zai zuwa yi. Saboda mi? Saboda ɗan goyon bayan Faranshi ne. Kenan mu ga shigantaka duka mun ka gane wanda ke goyon bayan Faranshi ba shi laifi, wanda ke goyon bayan ƙasa ta yi ɗan ta'adda ne. Tanja ya nema wa'adi na shekara 3, 'yan Nijar suka amince mai saboda ya gyara ƙasa ta yi, amma ku kuka hana shi. Allah shi isan muna gare ku daidai gwargwadon abin.
Musulunci yana a hannunsu, wanda yankin daularsu shine ya taso har ya zo nan Agadas. Sarkin Agadas asalinsu mutanen Turkiyya ne. Dalili kuma saboda yaƙe-yaƙen da suka taso aka rasa samun mi mafita. Ƙarshe sai suka ce to yanzu abin da ya kamata, daula ta musulunci mafi girma a duniya ita ce ta mi, ta Turkiyya. Don haka a je can a yi taro su ba da jagora wanda kowa zai yarda da shi. Sarki Yunus Wasu sun ce ɗan masarautar ne, wasu kuma sun ce ɗaya ne daga cikin manya-manyan jagororin masu ɗasawa da gwamnatin. Aka turo shi ya zo ya zauna a nan Agadas. Shi a dalilin da ya sa a Agadas akwai wani karce ana kiran shi Istanbuliya. Shi Istanbuliya na ai cikin Nijar babu Istanbul ko Turkiyya za su koma. Mun gane wannan ko? Turawa suka yaƙi wannan daula, suka ci ƙarfinta, da har Filistini duk a hannunta suke. 1923 zuwa 1924. Daga nan wannan daula ta kai ƙarshe, Turawa suka haɗa kai suka ruguza ta a zamanin Mustafa Kamal Ataturk. Bayan wannan, ita ce daula ta musulunci ta ƙarshe da sunan musulunci tun daga zamanin manzan Allah sallallahu alaihi ake zancen khilafa ta faɗi. Kenan a ruguza daula mai sunan jagoranci na khilafa da sunan addinin musulunci a 1923 ya kai ƙarshe. Muna gane wannan? 1923 zuwa 1924. Kenan shekara nawa? Shekara 101 ko mu ce shekara 102. To, bayan wannan aka samu matsaloli a duniya, wanda kuma a wannan lokaci ƙasar Rasha ta jagoranci duniya. Sun kai ɗan lokacin da za su yi, bayan sun yi Thauratul Baida a ƙasar Rasha, ta zamanto Union Soviétique shine mafi ƙarfi a duniya. Ana nan, ana nan, yaƙi ya tashi a Turai. Hitler ya zo, bayan an yaƙin duniya na farko ya ƙare, aka zo aka yaƙin duniya na biyu, da Europe, wato Almanya, ta yi ƙarfi, ta ƙwace ma Rasha jagorancin duniya, wanda Hitler har ya so ya mamaye ƙasashen duniya, amma abin nan, kafin a ruguza daular Uthmaniyya ta abin ga, Ingila ta ƙwace jagorancin duniya a Turai, amma Faransa ita ta fara ƙwace mata jagorancin duniya, don akwai yankuna na Ingila waɗanda suka yi zama ƙarƙashin Faransa. In ta biyu, saboda mafi yawancin kalimomi masu ƙarewa da tion, tion, tion na Faransai ne, ba na Ingilishi ba ne. Galibin kalimomi wato da Faransanci da Ingilishi, wato suna ɗauka daga juna, amma abin da Ingilishi ya ɗauko daga Faransanci ya fi yawa daga abin da mi Faransanci ya ɗauko daga Ingilishi, saboda Faransanci ya yi zama shine langue officielle a wasu yankuna na ƙasar Ingila. Yanzu in ka ji transformation, sai a ce transformation. To ka gani, ɗan jin mana da ɗan jin mai, ko ba haka ba? To, Ingila da ta yi mulki a Turai, ta jagoranci ƙasashen Turai, Faransa ta riga ta, sai Ingila ta karɓa, sai Almanya ta karɓa, Jamus, sannan Rasha ta karɓa, Almanya ta karɓa, sai aka yi yaƙin duniya na biyu, Amerika ta zo a ƙarshe, sai ta karɓi mulkin duniya. Amerika da ta karɓi mulkin duniya, saboda an taran ma Hitler, suka ƙwace mulki daga hannunsa. Rasha ta fito ta gabacin Jamus, Amerika ta fito ta yamma, sai aka gami. Shikenan, tarihin jagorancin ƙasar Jamus ya kai ƙarshe a wannan lokaci. Muna jin waɗanda kyau? To, me yasa ni kawo wannan takaitaccen tarihi? Saboda ka gane cewa maganar Allah ba ta tashi. Allah na yi ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Akwai wani marubuci na ƙasar America, ana kiransa Fukuyama. Ka shiga cikin internet ka sa Fukuyama, Fokuyama. Fukuyama wani marubuci ne na ƙasar America, ya mutu a 1992. Ya rubuta wani littafi sunansa Nihayatu Tarih, da Larabci Nihayatu at-Tarikh, amma da English suna kiran shi The End of the History and the Last Man, La fin de l'histoire et le dernier homme. Haka ki me yake nufi? Sai ya kawo tarihin duniya, an yi kabila kaza, an yi ƙasa kaza, an yi gwamnati kaza. To amma ƙarshen mulkin duniya sai ya zo a hannun wa?
Sai zo a hannun America, tunda ita kanta America da ƙarƙashin mulkin Ingila take. Tunda abinda suke faɗa a tarihi, Christophe Colomb wanda ya gano America, duk da yake ƙarya ne, akwai wanda sun ka gabace shi. Akwai wani ɗan ƙasar Misra ya riga shi zuwa wannan yankin. Akwai wani ɗan ƙasar Afirka, wani sarki da aka yi ƙasar Mali, ya ɗauki kusan jirgi sun kai 200, shi ya fara zuwa wannan yanki. An gane ko? Shi Christophe Colomb ya zo, abinda suke faɗi cikin histoire, a 1492